Idan ta rabu da wani wanda take so saboda kai, haka zalika za ta iya rabuwa da kai saboda wani. Haba, ka yi tunani mana ka gane cewa duk yaddan da ya bata, jimawan da ya mata, soyayyan da ya nuna mata, kuɗin da ya kashe ta rabu da shi saboda kai. A no, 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 ba wai ka fi kowa ba ne. A'a, hakan nan yadda ta yi ci amanan shi, haka za ta ci amanan ka. Ka yi hankali da mutumin da ya, kamar misali mutumin da ya kawo maka munafurcin wani, haka kai ma zai kai munafurcin ka gun wani. Idan ta ci amanan shi, haka za ta ci amanan ka. Kar ka yarda da macen da ba ta da loyalty, wato ba ta da irin girmamawa, that is, ba ta da riƙon amana na cewa ta yi haƙuri da abin da take da shi, abin da Allah ya bata. Ta nuna cewa wancan abin da Allah ya bata bai mata ba, ta koma gunka. Abin da ya sa ta bar shi ta koma gunka, haka za ta bar ka ta koma gun wani abin da take tunanin cewa shi ma ya fi ka. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.